Sani sunana Adam Abdullahi, wanda aka fi sani da Fresh Emir Aku mai bakin magana. A yau ma na zo zan yi magana. Hello brother Adam Celebrity, ya labari? Ya kake? Dan Allah, me ya faru da kai? Aha. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mutumina, me ya same ka? A so nake kuɗan cika, sannan mu gaisa, sannan muku bayanin me ya faru, saboda mutane suna ta magana me ya faru, me ya faru. Wasu su ce kaza ma, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Ba wanda yake da bayanin ingantacce, amma alhamdulillah yanzu zan ba wa mutane me akwai. Umar Abdulsalam, me ya same ka?
Mai bakin magana a yau ma na zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Na rasa wa zan yi wa korafi, matasa, attajirai masu mulkin zefi, don abun ya daddare mun zafi. Gwamnati ta kau da kanta ta yi.
Official Nine Skit ya ce ka gaya mana hankalin mai kwanta. Zan ba ku labari yanzu.
Dubi kowane matsala. Allah ya sa gwamnati ta ji kuma ta kula, don shi ke sa matashi ya tunanin sata, a bashi kuɗi ya je ya kona miji da mata, garkuwa da mutane, wayar ka kwata, shi ke sa fyaɗe ya ga fitarar makota. Abun ba sai dai addu'a, Allah ya kyauta. Attajirai, na zo da wasu batutuwa don kuke siya ku rufe kamfanonuwa. Ka siya ka rufe da riba ko da shawa, in ka bar shi zaka taimaki matasa yan uwa. A kun fi so kullum baraka te ta faruwa, in kun gani a mujallu ku ta tsinuwa bayan da laifin duk abin da yake faruwa. Yana da kyau ku tallafi matasa yan uwa. Matasa, gaskiya ina da korafi a kanmu, dan mu ma da namu laifi. Mu saka girman kai muna yaudarar kanmu. Mu ba yayan kowa ba, mu ne da ji kanmu, mu ne sarakan raina sana'a. Da an ce zo ga abun yi sai mu ce a takamar ka ka gama digiri, to a unguwar ku irin ku kun fi 100. Saboda haka maza ka canza da wuri, in ba haka ba sai ka mutu da shan gari. Akwai mai bakin magana a yau mana zo na yi magana.
A yau ma na zo zan yi magana. Barkanku da wannan lokaci, musamman wanda muke tare a wannan daidai wannan lokacin. Masu tambayar me ya faru da kai, me ya faru da kai. A wasu suna ta magana ko ka je Katsina ko 'yan Katsina ne, sai tausayin 'yan Katsina ya kama ni. Saboda Katsina na je cikin farin ciki kuma alhamdulillah na dawo lafiya. Sun yi kara sun karanta da na ji ana kalubalanta su, sai fargaba ta kama ni, na ce a dole in yi bidiyo na musamman, in yi bayani kai na musamman don wanke mutanen Katsina. A mutanen Katsina babu wanda ban fuskanci ko harara ba gaskiya, bare bakan magana ko wani abu da ya shafi haka, bare har haka ta faru da ni. Ina son masu kallon mu su sani cewar wani abu bai faru da ni a Katsina ba. Na je Katsina na yi abin da zan yi kuma na dawo lafiya, alhamdulillah. Lafiya lau na dawo gida. Na gode wa Allah kuma na gode wa mutanen Katsina, a ƙwansu da kwarkwatansu, musamman waɗanda suka halarci wannan guri da na je, wanda sun yi kara sun karanta. Duk wanda ya ga bidiyon zai ga mutane sun zo kuma sun ji daɗi. So ban ga wani mutum ɗaya da yake yunƙurin hararata ba, kuma sun nuna min ƙauna 100% har daga waɗanda suka kawo ni har waɗanda na zo na tarar a wannan guri. Na gode sosai mutanen Katsina, Allah ya bar zumunci kuma ina nan tare da ku. Kuma na ji Katsina kaman gidana ne ma, ba don komai ba saboda sun nuna min kara, sun ce babu wani mawaƙi da ya fito ya yi bayani akan halin da suke ciki, saboda waƙan da na yi wasiƙa ga shugaban ƙasa, a duk wanda ya saurare ta zai ji kamar mutanen Katsina kawai na yi wa ita. Ba mutanen Katsina kawai na yi wa ita ba, amma dai duba da abin da ya shafe su, so dole mu jimanta kuma mu musu bayani. So ba na jin ban taɓa Sa ran a Katsina zan samu wani a mutum ɗaya da zai harare ni ba, kuma alhamdulillah ban samu ba. Na gode wa Allah, na gode wa mutanen Katsina kamar dai yadda na ce. Ina godiya. A dan mun play music kafin mu ci gaba da bayanin me ya faru. Na san mutane da yawa sun zuba ido suna son su ji menene yake akwai. A da farko dai na wanke mutanen Katsina ranka ta kaf ɗinsu. Na gode sosai. Naija Pictures. Godiya nake.
Hannuna akwai wasiƙa.
Waƙan 'yan Katsina.
Gurin shugaban kasa za mu mika ne.
Cikinmu ni ne speaker. In kun kalla za ku ga gurin ba wai ciwo ne sosai ba ma.
Mika saƙon Domin na ga tare da shi da wayansu mutane da ke toshe yadda zai san me ke damun mutane.
Ba wai wani ciwo ne sosai ba.
Mugayen fadawa idan Sai kun mutu ne ma sannan za a ƙara fara ne.
duniya ne.
Ku za ku tafi da kuɗi lahira ne. In ba haka ba, menene ribar cutar mutane? Shugaban ƙasa, wannan aikin ka ne. In mutum ɗaya ya cutu a ƙasa, silar ka ne. Domin kai ka ce mana mu zaɓe ka. In ka ci zaɓe, talakan ƙasa zai daina kuka.
Umar.
Talaka har kuɗaɗen kafin suka baka. Uba yakan yi gaba da ɗansa idan ya kika.
Ya ce wai I'm from Katsina. To na wanke ku mutanen Katsina.
Wani ya kace mun kaka.
Duk da haka mamana tana son ka.
Ka san me yasa sare da talaka yake maka? Karo na biyu muka kara zaɓen ka saboda har yanzu kyakkyawan zato muke maka. Amma shugaba, a cikin garin ka 'yan ta'adda na bin mutane gidaje su yanka. In na tuna abun yakan sa ni kuka. Wai yaushe ne talakan ƙasa ta zai sai da fika? Talaka bai san ana mulkarsa ba. Tisha lafiya ba ta ishe shi ba. Ruwa, titi, wuta bai kwalla Faransa ba. A cikin ma kuma bai tsira da nasa ba. Muna so mu kwana gidajenmu. Babu hali, tsoro ya kame mu. Domin ranar gaban idanunmu suka lalata kanne, suka kashe yan uwanmu. Yaya ake so mu yi da ranmu? Burin mu sarere dukiyarmu. Roko muke yi idan mun yi laifi a yafe mu. Sako daga yaya zuwa gun ubanmu. Don Allah dan Annabi taimake mu.
A taimake mu.
Don Allah a taimake mu.
Umar Tulawa ne ya ce, "Can I get your account?" Eh, za ka iya min magana ta DM. A duk mai son ya wani abu sai magana ta DM, sai mai magana. Gaskiya zaki kana ƙoƙari da ka zauna a haka. Na san insha Allahu Allah zai za ka je duk inda kake so. Thanks so much. Na gode sosai. Hi Fresh Emir. Allah ya ƙara lafiya. Amin. Na gode sosai. A na ga fatan alkhairi, na ga kuma yadda mutane suka nuna damuwa bisa wani abu da ya faru da ni ko ciwo da suka gani jiya, a wanda in sun kula za su ga ba wai wani babban ciwo ba ne, ƙarami ne, ɗan akasi ne ɗan ƙanƙani aka samu, mutane suke tsammanin wani babban al'amari ne. Please, your account now now. DM za ka yi mu. Umar, za ka yi DM ne? Normal. A yau na tabbatar duk wanda yake tare da mu ya san cewar muna da, Allah ya baka lafiya, amin. Muna da wani gagarumin bako da za mu kawo, a wanda kusan ƙurunƙus ne ɗan kan ɓera in aka yi maganar industry a arewa, a kasancewar shi ne kusan jigonta, wanda an daɗe ana bugawa da shi, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya ga waccan shekaran jiya, waccan waccan, a ya ga yau, kuma muna fatan zai ga gobe insha Allah. Ina maka kyakkyawan fatan alkhairi Fresh Emir. Na so na kasance da kai har na ji me yake faruwa, amma ina driving, babu damar saurar menene. Muna godiya da yanda kake tare da mu. Na gode sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka. Amin amin. Rosi Ga ya ce, amma in ta magana baka ce min komai ba ko baka ra'ayina ne Fresh. A ku yi haƙuri, abin ne da yawa. Mutane za su ga wani time ɗin in kai DM wani ma in za ga in dai na buɗe gaskiya zan ma reply. So abin ne da yawa, babu chance ɗin da za ka buɗe na kowa. Kana ɗan abin da za ka iya ne. Sai dai ku gafarce mu da Allah, ku yi haƙuri in wani akasin haka ya faru. Muna tare da kowa, muna sane da kowa, kuma muna ƙaunar kowa wallahi 100%. A kamar magana ta ta baya, muna dakon Wato babban bakon namu, barka da dare, wanda da zarar ya kasance tare da mu za mu kawo muku hira da shi kai tsaye da yadda Allah. Fresh Emir yana shan tambaya. Me ya same ka? Fresh Emir shalele, ni sai yanzu na gane ashe ni shalelan fans ina ne. Ana ta tuntuɓan ya me ya faru. Dan akasi ne aka samu, wani abu ya karce ni a gefen ido. In kuka kula za ku ga iya ɗan nan ne, ɗan karcewa ne. So jiya na zo ne gurin yana ɗan, na je daga treatment ɗin gurin na dawo. So na ɗan tsaya da tissue na, jinin ban san ya aka yi ba baya ya ƙi ya tsaya. So shine nake ɗan gogewa. Amma yau kun kula za ku ga gurin, wanda ya yi tsammani, na san wasu sun yi tsammanin ko gurin babba ne ko ɗan ƙarami ne haka. Alhamdulillah kuma Allah ya kiyaye. Alkhairi Fresh Emir, ina son gaisuwa gurin sarkin kiɗa Kashifu, Darakta Musa Umar, fatan sarki waye waye, gashi nan dai na gode. Ina jin daɗin waƙoƙinka sosai saboda kana magana akan abubuwan da suke faruwa. Shine muna gode.